Sarki, Iran ta ji tausayin sauran ƙasashen maƙotanta. Iran ta ji tausayin ƙasashen duniya a cikin halin da suke ciki na wahalar man fetur. Inda ta ce da ta yi yunƙurin cewa lita ɗaya na mai fa sai ya koma ana siyan sa $200. Amma daga baya da ta tausaya ma al'umman duniya, ta ga halin da ake ciki, ta ce bai kamata a ce a wannan lokuta ɗin a ce mutanen duniya suna shan wahala ba akan sanadiyanta. Ta duba ta ga a wannan watan Ramadan da ake ciki, wata ne na alfarma, wata ne na yafiya, wata ne na jin kai, bai kamata a ce mutanen duniya suna shan wahala saboda ita ba, ana tsadan fetur da sauransu, saboda ta kulle wannan Strait of Hormuz ɗin. Iran ta ce za ta buɗe wannan Strait of Hormuz ɗin, duk sauran ƙasashe su zo su wuce, babu matsala, har yanzu haka a buɗe yake, amma fa banda ƙasashe guda biyu a duniya. Watan banda ƙasan Isra'ila, banda ƙasan Amerika. Kuma bayan wannan ta ce banda duk wasu ƙawayensu, duk wasu ƙawayen ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila ba sa ce kar su kuskura su tunkari wannan wurin, domin suka kuskura suka tunkari wannan wurin sai dai a yi wani jirgi ba jiragen su ba, don tabbas za su bambama jiragen su. Inda Iran ta ce sauran ƙasashen duniya kuma dai a free su zo su wuce da dakon man su, babu su da matsalan komai a wannan wuri, za a ƙyale su wuce. To yanzu abin da nake so in fahimta a nan gurin, ko in ce abin da nake so jama'a ku fahimta a nan gurin shine, Iran ta sa ma America takunkumi da sauran ƙawayenta. In dai America tana son mai, sai dai ta yi ta siya a hannun wasu ƙasashe wa'anda suke da daman wucewa da wannan mai ɗin ta wannan wajen, amma su dai jiragen su ba sai su wuce a wannan wurin ba, da kuma ƙawayensu. Me ma'anar ƙawayensu? Duk wata ƙasa da take goyon bayan ƙasar America akan cewa a je a ƙasar Iran, har da ita a ciki. Duk wata ƙasa da ta fito ta tofa albarkacin bakinta a cikin wannan yaƙin, ta goyi bayan America da ƙasar Isra'ila, tana ɗaya a ciki. Da ƙasashen da suke ba ma ƙasar America makamai suna ciki. Da ƙasashen da suka ba da military base ɗinsu aka hari ƙasar Iran suna ciki. Da ƙasashen da suke tallafa ma ƙasar Yahudawa da makamai ko wani support ta wani gefe akan wannan yaƙi suna ciki. Amma idan ka ja bakin ka yi shiru a cikin wannan yaƙi, baka ciki. Idan kuma ka fito ka nuna cewa kai kana tsakiya ne, baka goyi ba kowa ba, kawai a fito a yi sasanci kai bukatan ka kenan, kuma baka ba da dama a kai hari ta wani wuri ba, kai ma baka ciki, kana free. Wannan ya zama dole wasu ƙasashen duniya su janye kansu a cikin wannan yaƙin. Ya zama dole duk wasu ƙasashen duniya da suke yunkurin su sa bakin su ko su kai ma ƙasan America ɗauki ko ƙasan Isra'ila ɗauki, in dai suna so su wuce da jiragen man su lafiya kalau, to dole fa su janye kalaman su, kuma dole su dawo su cire kansu, ko kuma su tsaya tsakiya su nema a sasanta yaƙin nan, ko kuma a hana su wucewa ta wannan gefe. Wannan ya rage nasu, ko su goyi bayan America su ki wucewa da mai, ko kuma su shiru da bakin su, su goyi bayan kowa domin su wuce da jiragen man su ta wannan Strait of Hormuz. Wannan Iran ta tilasta ma sauran ƙasashe dole dole su janye daga goyon bayan America ko kuma na su wucewa da mai kenan. Watakan idan ƙasar Ukraine ta yi wasa, Iran za ta ƙarasa aikin da ƙasar Rasha ta fara. Watakan inda a ce ni ne Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, tun a nan gurin zan san inda dare ya mun, zan je in durƙusa da ƙafafuwana har ƙasa in nema gafaran shugaban ƙasan Rasha kenan, watan Vladimir Putin, da duk abin da yake buƙata zan amince masa kuma ya yafe min domin a kawo ƙarshen yaƙin ƙasar Ukraine da kuma yaƙin ƙasar Rasha. Me yasa na faɗa haka? Watan shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya daɗe yana neman taimakon ƙasar America, America tana taimaka masa. Yana a yaƙin nan duk da America da sauran ƙasashen NATO suna taimaka masa, amma har yanzu ba sa cin nasara akan wannan yaƙin. Wurin ƙasashe guda 30 da wani abu ne suke yaƙi da ƙasar Rasha saboda ƙasar Ukraine. Amma ba har yanzu abin an ƙi ci gaba, an ƙi ci baya. Kulliyomin Allah dukan su kawai ake, ana rugurguza musu cikin ƙasa, kuma a halin cewa wai a haka ana taimaka musu kenan. Idan ƙasashe 30 da wani abu za su taru a matsayin suna taimaka muku, amma kuma ba kwa cin nasara, to menene amfanin yaƙin da kuke yi kenan? Ƙasa ɗaya ne fa ta tsaya a gaban ku, kuka kasa mata komai. Ku kuma ƙasashe 30 da wani abu kun kasa mata komai. A aje wannan a gefe. A yanzu babban jigo ɗaya daga cikin ƙasashen da suka tsaya muku su ne a gaba, watan godfather ɗinku America, yanzu kuma ita ta dawo tana neman taimakon ku. Wai ku da kuke neman taimakon ta, ita da take taimaka muku, yanzu ita ta dawo tana neman wai ku za ku zo ku taimaka. Da ku da ita wa ke neman taimakon wani? Ya zama kenan tun farko a keken bera America ta daura ku kenan. Tun farko kuna kan keken bera ne, wanda in har ta kasa kare kanta sai tana jira kuma ku zo ku taimaka mata. To ya zama kenan aikin banza da can ku tsaya kuna yi. Gwara ma Ukraine ta je ta nemi ma kanta mafita tun da wuri. Kuma idan ta kuskura ta ce za ta shiga wannan abun, tabbas Iran ba za ta tausaya mata ba. Yanda Rasha ma take tausaya mata, Don Iran ba ta taɓa tausaya mata ba. Makaman da Rasha take harba cikin Ukraine, to Iran a nan ne headquarter ɗin wannan makaman. Wa'annan drone drone ɗin da ake harbawa, watan Shahid, watan drone mafiya hatsari a duniya, to Iran take kera su. Sai Ukraine za ta taro ƙasan Iran faɗa idan ta kuskura ta sa kafarta a cikin wannan yaƙi. Kuma ta riga ta ansa, tunda shugaban ƙasar Amerika ya nemi taimakonta da ta taimaka masa wurin kakkaɓo hare-hare da zai faɗa cikin ƙasan Gulf kenan, watan duk ƙasashen Larabawa wannan kenan. Duk wani makami da aka harbo da zai faɗa cikin ƙasashen Larabawa wannan, Ukraine ta tare musu, ko kuma makaman da ƙasar Iran ta harba zai faɗa cikin ƙasashen Turawa, Ukraine ta harbe. Wanda kuma kun san Iran ba ta taɓa ƙyale ta ba. In ta kuskura ta taɓa mata wani makami ɗaya ko ta sa kafarta a cikin nan gurin, to tabbas ƙasar Iran sai ta rugurguje ƙasar Ukraine. Shi yasa nake lalle lalle Ukraine an riga an sata a keken bera tun farkon fara yaƙin da suka fara ma da ƙasar Rasha, a keken bera aka sata. Tabbas idan ya kuskure yi wasa, Iran za ta ƙarasa aikin da Rasha ta.